Ina BBC ne na samu kuma na kai mahaifiyata aikin Makka, domin kuwa na kai ta har BBC ma an yi hira da ita, kuma na kai ta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To kaga wannan duk waɗannan abubuwa ba za su bayan kuma irin rahotannin da aka tura ni wasu ƙasashe, shi ma na je na ɗauko.
Zamani da nagarta mai hani a rinka bulayi, BBC nagarta ce ado abar ayayi. Labari daga tushe.
To da farko dai sunana Ibrahim Musa Gwangwazo, kuma na fara aiki a sashen Hausa na BBC ranar 14 ga watan Yulin shekarar 1984, wanda na tafi ne daga sashen, wato daga gidan rediyo na Kano, inda aka ba da aro na ya zuwa BBC, kuma na yi shekaru da dama kafin daga bisani kuma in dawo nan gida Najeriya na koma aiki na a gidan rediyon Kano. To bayan na gama da na yi kamar shekaru 10 a gidan rediyon Kano, sai na ajiye aiki, sannan na sake komawa London, wanda daman kuma tahowa ta ban taho da iyali ba, na baro su a can. To a nan kuma na yi aiki a sashen bincike na BBC wanda yake kula da harkokin masu sauraro, shi ma na tsawon shekaru 2. Daga nan ne kuma na koma ofishin jakadancin Najeriya da ke Ingila a matsayin mai masaukin baƙi. Na dawo Najeriya a shekarar 1999 lokacin da mulkin Abdulsalam Abubakar, wanda a lokacin aka bani jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana fasakwauri ta ƙasa, wato custom, a matsayin mataimakin controller, wato deputy controller. Na yi wannan har tsawon shekaru kafin daga bisani kuma na ajiye aiki. A yanzu haka kuma ina tare da kafar sadarwa ta Standard Voice wadda take Gusau, kuma kafin sannan na yi aiki da Rahama Talabijin da kuma rediyo bayan da aka buɗe su, wato har na tsawon shekaru 10. BBC ta ciri tuta, domin an ka duba duk a kafofin sadarwar nan na ƙasashen duniya, wato tun daga kan BBC, sashin Hausa na Muryar Amurka da sauransu, za ka ga cewa BBC ta tafi kowace daɗewa, kuma har yanzu tana nan da kambunta a jagaba a sauran kafofin sadarwa. Da haka muna fatan su ma waɗanda suka biyo mu daga baya za su ci gaba da ɗaga wannan matsayi na wannan tasha, domin babban alfaharinmu ce.